من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلامه على عباده الذين اصطفى. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات الظاهرة والباطنة قديما وحديثا. أما بعد، شيء قبل كراتم مشكل لتافن الأرجوزة المئية في ذكر حال أشرف البرية، wallafar Ibn Abil Izz al-Hanafi rahimahullahu ta'ala. Yau za mu tashi a wata gaba wacce za mu ji wasu abubuwa da suka faru a shekara ta 7 bayan hijirar, ta 8 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji cewa a wannan shekara ne dai manzon Allah ya aika wato 'yan saƙo daban-daban zuwa sarakuna daban-daban. A wannan shekarar ne aka yi wa manzon Allah kyautar kuyangar Samariyar Qibtiyya. A wannan shekarar ne aka yi ghazwatu Mu'ta. Yau za mu tashi kan gabar da malam yake cewa a cikin baiti na 81: wa fi siyami qad kana fathul balad al harami limu'tatin sarat. Wa fi siyami qad kana fathu balad al harami. وبعده قد أوردوا ما كان في يوم حنين ثم يوم الطائف، وبنته زينب ماتت ثم مولد إبراهيم فيه حتما. وفي الصيام، أوتر رملانا، وتن دأكين أزمي، قد كان فتح البلد الحرام. A wannan shekara ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya buɗe garin Maka, gari mai alfarma. Kamar yadda dai kuka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yaƙi garuruwa daban-daban, ya ci su da yaƙi, ya kuma kafa daular musulunci ko jagorancin musulunci a garin. Amma garin Makka ba yaƙi aka yi ba, wani irin buɗe ne Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗe wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya samu nasara akan wannan gari. Shi yasa Allah da kansa yake yi wa wannan buɗe take da buɗe wanda yake mabayyani: inna fatahna laka fathan mubina. Lalle mun maka buɗe, buɗe wanda yake mabayyani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan shiri, amma bai faɗa wa kowa ina za a ba. Dama shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai yi kudu, sai ya ɗauki hankalin mutane kamar arewa zai yi, don ya ɓadda bami, don kuma ya afkawa abokan gaba ba tare da sun shirya ba. Ba wanda ya san ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai je, amma a wannan yaƙi manzon Allah, sahabbai sun san ina zai je. Wannan ne ya saka wani sahabi mai suna Hatib ibn Abi Balta'a ya ga shi bare ya baza ya sanar da waɗanda yake da yarjejeniyar zamantakewa da taimakekeniya tsakaninsa da su cewa fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gashi zai zo garin Maka. Manufarsa shine ko da za a je garin Maka yaƙi ya rincaɓe, kowa ya sami inda zai riƙa a matsayin mafaka, shi ba shi da ‘yan uwa a garin. To waɗannan mutane waɗanda yake akwai yarjejeniya ta zaman lafiya da taimakekeniya tsakaninsu da shi, sai su taimaka masa saboda irin wannan wato tuna su da ya yi da kuma irin wannan kara da ya yi musu. Allah ya sani, wato ijtihadi ya yi amma ya kuskure wa daidai. Da a ce wannan labari ya ce musu gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya isa garin, da sun yi shirya har ma sun tinkari manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya saka manzon Allah wata rana yana zaune da sahabbansa, sai ya tura Ali ibn Abi Talib ya ce, Ku je guri kaza ku samu wata mata mai iri kaza, siffa kaza, ku karɓo mun abin da take tafe da shi na saƙon da wani ya bata. Suka je gurin wannan mata, ta ce ta yi ƙememe, ta ce ita kwata-kwata ba wani abin da aka bata. Suka ce mata, ke baiwar Allah, manzon Allah ya ce kina tare da wani abu, ki ba mu tun ana ruwan sanyi ko kuma muki tsirara mu karɓa. Da ta ga uwar bari ta ɗauka ta ba su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka zo masa da ita sai ya kira Hatib ibn Abi Balta'a, ya ce, me yasa kai haka? Ku duba yadda manzon Allah yake jagoranci, baya ɗaukan mataki akan mutum sai ya bashi right of fair hearing, damar an ji daga gare shi. Shi yasa ba cikin hadisi manzon Allah yake cewa, ya Ali, kada ka yi hukunci tsakanin mutane guda biyu sai ka ji kowane ɓangare. Mai yiwuwa ta jin dukkan ɓangarorin Allah zai buɗa maka gaskiyar lamarin. Wato ko da an ga wane ya yi laifi sai an tambaye shi me yasa ya yi laifin, ko da kuwa laifin a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka yi. Wannan yana daga cikin abin da malamai suka kafa dalili da shi cewa alkali baya dogaro da abin da ya sani kawai don ya san da magana sai ya ce zai ɗauki hukunci ba tare da ya bi wato procedure da ake bi gabanin a isa zuwa ga wata matsaya akan ƙara ba. Manzo Allah ya san me yasa yayi, don Allah ne ya sanar da shi, kuma Allah da ya sanar da shi ya sanar da shi da abin da yasa yayi. Sai ya ce, ya Rasulullahi, Allah ya sani ni ba wai ina so in fasa musulunci in koma kafirci ba ne ba. Ni kawai gani na yi kowa na da ƴan uwansa a Maka waɗanda za su iya masa kariya su ba shi kariya, wanda ko ba musulmai ba ne ba, tunda su a lokacin dangantaka tana da matuƙar muhimmanci a gurinsu. Dangantaka a gurinsu ma matsayinta da girmanta ya fi a matsayin addini. Saboda idan ku duba za ku ga manzon Allah ‘yan uwansa waɗanda ba musulmai ba a tarihin musulunci sun yi ta ba shi kariya. Baffansa Abu Talib ya ba shi kariya, baffansa Abbas ibn Abdul Muttalib ya ba shi kariya, abokin Sayyidina Abubakar ibn Daghinna ya ba shi kariya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce gaskiya ne. Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullahi, ba ni dama in bugi wuyan wannan munafiki, a bisa zahiri abin da yake yayi kama da munafurci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce, kwa'a, me ya sanar da kai Umar? Allah ya kalli zukatan waɗanda suka halarci yaƙin Badar, Allah ya ce musu ku yi abin da kuka ga dama, Allah ya gafarta muku. Ma'ana Allah yana da tabbaci a kansu waɗanda suka yi yaƙin Badar. Shi yasa ko cikin sabon manzon Allah idan kana lissafa matsayinsu matsayi bayan matsayi, idan ka ce sayyidina Abubakar, Umar, Uthman, Ali, sai ka ce sai kuma waɗanda aka musu albishir da aljanna su 10. Bayan su sai ka ce sai waɗanda suka halarci yaƙin Badar, bayan su sai kuma waɗanda suka halarci bai'atul Ridwan, bayan su sai sauran muhajirai, bayan su sai sauran lansarawa, bayan su sai sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ka san ko cikin sahabbai wani ya fi wani matsayi. Tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Annabawa da manzanni ma Allah ce wasu sun fi wasu matsayi. Muhallin shahid a nan gurin yan uwana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga wannan gari, ya ci yaƙin, ya ci wannan gari ba tare da me da an yaƙi ba, ba su daddara ba, kwatsam ya suka ji manzon Allah tafe da runduna ta wajen mutum 1000 a dabra dab da garin mai Makka. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya da yan tura wasu yan rundunoni yan ƙanana, wani ƙarƙashin Khalid ibn Walid. Aka ƙirga sunan wasu mutane, aka ce su kan in an same su ko a gindin ɗakin Ka'aba ne suna riƙe da rigar Ka'aba, kada a ƙyale su, a kashe su. Waɗannan mutane guda huɗu dukansu wasu ne da suka shahara wajen zagin manzon Allah. Bayan kafircin akwai kuma waƙe-waƙe da suke suna zagi da cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin abin da malamai suka kafa dalili da shi cewa duk wanda ya zagi manzon Allah ko ya tuba ba za a ƙyale shi ba, hukuncinsa hukuncin kisa ne. Hukuncin duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hukuncin kisa ne. To.
Dai daga baya kuma wani ikon Allah, duk mutane hudun ba wanda manzon Allah ya kashe, domin kowa daga cikinsu ya gudu ya tsira, kowa daga cikinsu ya gudu ya tsira. Wasu ma ba su zo gurin manzon Allah ba har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo garin Madina, kamar Ikrima dan gidan Abu Jahil, matarsa Hindu, haka ne sunanta, ita ma ita ta nema masa iso a gurin manzon Allah. Da ma zai zo bayan manzon Allah ya yahe masa, sai ce: "Sayaqdimu alaikum Ikrimatu muhajiran, fala tasubbu abahu, fa inna sabba almayyiti yu'dhi alhayya wala yablughu almayyit." Cewa Ikrima zai zo muku yana mai hijira, kada kowa zagi babansa. Ba waye babansa? Abu Jahil, wanda manzon Allah yake cewa shine fir'aunan wannan al'umma. Fala tasubbu abahu, kada kowa zagi babansa, fa inna sabbal mayyiti, domin zagin wanda yake mamaci, yu'dhil hayya, yana cutar da wanda ke raye, wala yablughul mayyita, amma baya isa zuwa ga wanda aka zaga. Wanda ke gwada mana addinin Musulunci ba addini na cin mutunci ba, ba addini na wulaƙanta mutane ba, ba addini na me na wato bakin hali ba, addini ne wanda ke cike da tausayi da yafiya da kuma afuwa. Kad kana fathul baladil harami. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya shigo wannan gari gaba ɗaya, saboda sanin da suka yi yadda suka cutar da manzon Allah, duka garin gaba ɗaya sai ya rude. Ba su samu labarin zuwa manzon Allah ba har sai da manzon Allah ya riga ya musu ƙofar rago. Yana shiga sai gaba ɗayan garin ya rude. Ya sun rude ne ba wai dan murna ba, sun rasa ta ina za su sa kansu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara su ce: Me kuke tsammanin kamana da kuka mun kaza kaza? Yau me zan muku da in samu dama a kanku? Sai suka ce: "Akhun karim wa ibnu akhin karim." Kai ai mun sani kai dan manya ne, dan mai daraja ne, kuma kai din ma mai daraja ne. Shi ko duk mutum mai daraja wanda yake dan manya, ai ba san shi da mai ba, da ramuwar gayya ba, ko an san shi da yafiya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "Idhhabu fa antum tulaqa." Kowa ya tafi, yau a sake yake. Suka ɗiba a guje. Sai manzo Allah ce: "Man dakhala baital haram fa huwa aminun." Duk wanda ya shiga ɗakin Ka'aba, to shikenan, daga yau yana cikin me? Yana cikin aminci. Aka ɗiba ɗu, sai aka za a shiga baitul haram. Sai ce: "Man dakhala baita Abi Sufyan fa huwa amin." Sai sake ce: kai ba ma ɗakin Ka'aba ba, duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan yau yana cikin aminci, ba abin da za a masa. Kaga Abu Sufyan nan bai musulunta ba, yana kafiri, amma saboda shugaba ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi martaba da mutuncinsa. Wani daga cikin uslubin Musulunci, uslubin mai kyau a wajen da'awa. In ka samu mutane suna girma wani, kai maka girma su. In kai sa'a wannan mutumin ya karɓi Musulunci ko ya karɓi da'awar, sai jama'a da suke ƙarƙashin su masu me su karɓa. Can manzon Allah sai ya ga an cika gidan Abu Sufyan, sai ce: kai, man dakhala baitahu fa huwa aminun. Wanda ya shiga gidansa ma yana cikin aminci. Labari ne wanda yake dogo. Haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shikenan daga wannan rana sai garin Makka ya dawo wato garin Musulunci. Wa ba'dahu qad awradu ma kana fi yawm Hunain thumma yawm at-Ta'if. To bayan buɗe garin Makka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a lokacin duka tun daga Makka, tun daga Madina har Makka, ko ina Larabawan da ke kan hanya kowa ya karɓi da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai dai akwai wasu ƙabilu ana kiransu Hawazin, waɗanda suke kan dutsen Ta'if, ko ana kiransu Banu Thaqif. To su wato gwaraza ne da aka san su wajen jarinta da iya yaƙi. Ɗaya cikinsu ya kai 10 wasu ƙabilu. Wannan ya saka suka ce su gaskiya ba za su miƙa kai cikin sauƙi bori ya hau ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci karo da mutanen Makka ne, bai taɓa cin karo da su ba. Wannan ya saka su sai suka koma suka tare, suka ce su sai an buga. Garin Ta'if da garin Makka babu nisa tsakanin waɗannan garuruwa guda biyu. Na'am, wato lalle gwaraza ne. An yaƙin Hunain, wanda a wannan yaƙi abin da ya faru shine wato wani irin shigan bultu suka yi wa musulmai, domin tun gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taking position a wannan yaƙi, suka zo suka shiga wato wasu ko abunan wasu kwarkwada, mai ake cinsa da Hausa, haka ne Hausa, kwarkwada, wasu lunguna, wasu bai zai kira a ku bari ne Hausa mai kyau. Akwai lungun da yake tsakanin dutse da dutse, ana kiransa mai wasu abunan Kwazazzabo, wasu kwazazzabai suka shiga da tarin yawa, amma saboda su 'yan gari ne suka ɓuya, ba wanda ya san me da zamansu suka. Saboda haka manzon Allah, saboda haka shi man suka kuma sun ɓuya a gurin da yake guri ne mai kwari. Shi manzon Allah na tafiya daga gurin da yake mai tudu, har sai da manzon Allah da tawagarsa suka shiga tsakanin, suka shiga, suka zo tsakiya, suka yi ambushin din manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka masa kwantan bauna, suka yi ambushin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan suka duka aka rikici, aka rasa ya za a yi, don ta sama, ta ƙasa, ta gaba, ta baya, sai kibo suke yi. Kuma ana musu musulmai kibau, ba sa ganin wanda yake musu kibau, don su suna ɓoye, sannan musulmai kuma suna me? Suna fili. Wannan ya saka gaba ɗaya, wannan ya saka ba wasu daga cikinsu dole ba abin da za su yi in banda su yi withdrawing. Shi kuma withdrawing a gurin yaƙi ba laifi ba ne ba, idan dabara ce ta me? Ta yaƙi, domin wala tulqu bi aydikum ila tahluka. To wannan abin da suka yi na withdrawing, amma withdrawing din ba tare da umarnin commander ba, saboda guri yayi guri, wasu dole suka me? Suka gudu. Wannan yana daga cikin abin da wasu ke aibata sahabban manzon Allah cewa ai matsorata ne. Ya kuna nawa, ya kukuwa nawa suka yi da manzon Allah? Kawai sun yaƙi guda 21, amma guda ɗaya ne aka samu saboda wannan halin aka samu suka yi me? Suka yi withdrawing. To amma duk da haka ba akwai waɗanda ba su gudu ba. Cikinsu akwai me? Akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce yana daga cikin guraren da aka ga jarantar manzon Allah. Suna tafiya da manzon Allah ya ga an gudu, saboda haka shi kuma sai ya dimfari me? Inda suke. Wannan ya saka aka samu wasu daga cikin sahabbai suka kewaye manzon Allah. Duk abin da ake turowa na kibau yana samun su baya ba a maimakon ya samu manzon Allah. Saboda haka daga nan manzon Allah ya kira, ya ce, "Ina suwa ne? Ina suwa ne? Ina suwa ne?" Jinyan da suka yi, manzon Allah bai gudu ba, kuma wato su kuma sun gudu amma ba su yi nisa ba. Wannan ya saka suka sahabbai, marawacin hadisin yake cewa sai kawai gani muke sahabbai suna ta barkowa ta kowane ɓangare, kafin ka ce kwabo guri ya sake mai haɗuwa. Suka tinkari kabilan Hawazin, Banu Thaqif, suka gama da su. To a wannan yaƙin ne kuma musulmai suka samu irin gagarumar ganimar da ba taɓa samun irinta ba. Don a irin a wannan ganiman ne manzon Allah ya ba ma har waɗanda ba musulmai ba ganima. Safwan bin Umayya, raƙumi 100 manzon Allah ya bashi ba tare da mai ba ya musulunta ba. Har wasu suka ce kai su gaskiya abin mai musu ba, ya za su sha wahala kuma amma a ɗauki mai abunan ganimar a ba ma wasu. Sai manzon Allah ce, kun gani, sau da yawa nakan ɗauki kyauta in ba ma wani, in hana wani, amma wanda na bari ɗin ba shi wanda ba wanda na ba ɗin ba shi na fi so sama da wanda ban bawa ba. Ina ba ma wancan ne saboda abin da nake gani na kwaɗayi da son dukiya tare da shi. Sai na ga mai irin wannan hali bayan da za a yi in ba a lallame shi da dukiyar ba, zauna da shi a cikin harkar musulunci. In ba dukiya ba za a zauna da shi lafiya kalau ba. Haka kuma da shugaba ya kalli mutane, wani shugabanci yake yi, sai ka bashi mai ga wata mala. Idan ga wani ya cike, misali idan kana da ladanai da yawa, kana gani wasu su ture ka a harkar ladancinka, kana cib ladan na masallacin Gwallaga, tsawon zuwa na garin nan kai ne na sallah na masallacin Gwallaga, kimanin shekara wajen 20 kenan da shida sunan ka ne. Har ma ba zuwa mu garin nan muna kwaikwayon muryan ka, lokacin ba mu iya faɗin karanta harkar abin harafin larabci ba, sai muna cewa na mai cewa Allahu baba kubar, baba kubar, ashe baba baba kubar yake cewa, baba kubar yake cewa. Wannan zan ɗanka muke irin na gefe ga ta wala wala. To idan ka ga wasu suna da za su harkar ladadanka, sai ka raba musu mai mukami, sai ka ce wani kai ne shugaban butoci mai su kula da mai kula shi, ko chairman na butas, ko chairman of kettles, wani ka bashi. Wani ka ce kai ne shugaban mai masu kula da mai tabarmar masallaci. Wani ka ce kai ne shugaban fankokin mai masallaci. Wani ka ce duk takalman da aka ajiye a masallaci na mai yana ƙarƙashin ka. Shugaba ya gaba da zamto cewa ya san yadda yake iya tafiyar da mutanensa da yadda yake iya juya lamarinsu. Wannan yana daga cikin uslubi na shugabancin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa ba'dahu qad awradu ma kana fi yawmi Hunain thumma yawm at-Ta'if. A dai a wani lokaci ko manzo Allah daga nan sai sake dannawa yayi Ta'if, yayi ghazwatu Ta'if. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai dawo garin Makka. Da ya zo sai ya nada wani mai suna Attab ibn Malik A matsayin shugaban garin Makka. Sannan manzon Allah ya dawo garin mai ya wuce ya dawo garin Madina. Wannan Attab ibn Malik da manzon Allah ya naɗa, yanzu yanzu nan ya musulunta, amma manzon Allah ya bashi cewa shine shugaban garin Makka, kuma shekaransa ba su kai shekara 20 ba. Wannan yana gwada cewa a musulunci ba a kyamatar yaro ya shugabanci in an ga alamar zakakuranci da basira da kuma mai nagarta da dattaku tare da shi. Wa ba'du fi dhilqa'dati i'timaruhu min al-ji'rana wa istiqraruhu. Anan ne a wannan shekarar ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wata umra da ake kiranta Umratul Ji'rana. Al-Ji'rana shine gurin da ake ɗaukan wata gurin da ake wani wanda ake Umratul Ji'rana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya buɗe garin Makka, to daga nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita Ji'rana, shine yanda ake kiransa Masjidu Aisha yanzu, ko Masjidu Aisha, yanda mutane suke ɗaukowa mai umara, tunda ka san wanda ke garin Makka idan yana so ya yi umra sai ya fita wajen garin Makka, ko sa'annan ya ɗauko sabon haramin, ya ɗauko harami, sa'annan ya zo ya yi mai, ya zo ya yi umrarsa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya buɗe garin Makka, tunda ya buɗe wa an buɗe ne da me da shigo, ko dai a yaƙi ko kuma a ci nasara. Saboda haka ba zo da shirin me umra ba. Saboda haka bayan an buɗe garin Makka, manzo Allah bai bar garin Makka ba sai da ya umra. To wannan ana karanta Umratul Ji'rana. Na faɗa muku cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umra guda huɗu a rayuwarsa, yayi aikin haji sau ɗaya. Shi wannan Attab ibn Malik shine farkon mutumin da ya fara aikin haji, domin shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi umarni da cewa to Zulqa'ada ta yi, ni zan wuce garin Madina, amma lokacin aikin haji yayi kai wa mutane aikin haji, amma aikin hajin me musulunci. Da shekara ta zagayo kuma manzon Allah bai samu damar zuwa aikin hajjin ba, sai ya turo Sayyidina Abubakar ya jagoranci mutane aikin haji. A shekara ta ƙarshe ne ta rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya aikin hajjin sa guda ɗaya, wanda yake kuma shine na farko shine na ƙarshe, shi kuma ake cewa hajjin ban kwanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a wannan shekarar ne manzon Allah ya yi itimaruhu min al-Ji'rana, daga Ji'rana wastiqraruhu, bayan manzon Allah ya daidaita, ma'ana ya zauna a garin Makka shi kwana 18 sallallahu alaihi wasallama. Sannan daga baya bayan komai ya daidaita, an san lokacin ba barazanar wani a garin Madina Makka, saboda haka sai manzo Allah ya ga bara tube kuma kayan yaki ami a shiga kayan ibada, aka je aka yi umra. Wa bintuhu Zainabu matat thumma maulidu Ibrahim fiha hatma. A wannan shekarar ne dai, shekara ta 8 bayan hijirar manzon Allah, Essa Zainabu ta multame ta rasu. Zainab ɗin nan ita ce farkon ‘ya'yan manzon Allah, ita ce babba, ta fi Alƙasim ne. Alƙasim a cikin maza shine babba, amma cikin mata ita ce Zainab, domin ita an riga ya an aurar da ita ma tun gabanin manzon Allah, tun gabanin aiko manzon Allah matsayin annabi. Shi ya saka wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shi ya saka kai wanda manzon Allah ya aura mata ba musulmi ba ne ba. Abul As ibn Rabi ibn Abdul Shams ibn Abdul Uzza sunan mijinta kenan, Zainabu. Barin faɗa muku wani magana, ina masu harkan musuluntar da mutane. Wannan mata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya turo shi a matsayin annabi, ta karɓi kiran manzon Allah, amma manzon Allah bai raba tsakaninta da mijinta ba. Manzon Allah bai raba tsakaninta da mijinta ba. Da ya tashi hijira ma manzon Allah ya bata da mijinta, har sai a yaƙin Badar mijinta yana daga cikin waɗanda suka zo don su yaƙi manzon Allah ma, kuma sai ya faɗa cikin waɗanda aka kama matsayin fursunonin mai yaƙi. Shi bai iya karatu da rubutu balle ya koya wa mutane karatu da rubutu ya zamto shine fansansa. Ba a samu wani ɗan uwansa da ya zo ya karɓe shi ba. Matarsa ‘yar manzon Allah da ta tashi sai ta turo gara, garar da mahaifiyarta Khadijatu bintu Khuwailid ta tura, ta hada, ta aika da shi, ta hada ta da shi, ta kai ta mai ɗakin mijinta, wata tsakiyarta sai ta turo ta ce wannan shine abin da take so a fansa mata mai mijinta da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga tsakiyar Khadija sai ya tuna Khadija matarsa sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce bawan Allah, za mu mai da kai, za kuma baka wannan tsakiyar ka koma da ita, amma da alkawarin za ka dawo, za ka kawo min yata. Ya ce ya ɗauka.
Da ya koma, tun da Larabawa su cika alkawari a gurinsu, musamman Larabawan da, ko mutum ba musulunci, shi cika alkawari abu ne mai muhimmanci. Kuma a ce an siffanta ka da rashin cika alkawari, wato aibu ne babba ko a gurin waɗanda ba musulmi ba. Saboda haka sai turo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yarsa. Manzo ta zanna a gurin manzon Allah wajen watanni. Daga baya ya ga ba zai iya zama shi ɗaya ba, ya ga ba zai iya zama shi mai shi kadai ba. Saboda haka sai ya biyo matarsa, ya shi ma ya mai ya musulunta. Sai manzon Allah ya sake mai da musu aurensu ba tare da an sake mai ɗaurawa ba. Saboda haka idan mutum ba musulmi ba ne ba sai matarsa ta musulunta, ba wai kai tsaye za a raba auren ba, sai an ɗan bashi ɗan lokaci, an jinkirta masa. Ku ƙyale shi, matarsa ne, la'alla soyayyarta zai sa ta me. Nawa nawa cikin mun nan idan aka raba mu da matanmu, wa zai zama lafiya? Yadda kuke ganin wasu daga cikin nan da tije, da za a raba shi da matarsa a ce wani ya ta gudu wani gari, da duk sai ya burkice mana. Matar mutum ba karamar mai wato ababa ce ba a gurinsa. Wannan yana gwada wato kyakkyawan hali da ɗabi'a irin da manzon Allah, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke ba mugu ba. Amma inda mu ne ko kai ne yanzu, mutum zai mai ai ta ibar rigima. Musulunci so ake a bar mutum ya gamsu da kansa ya shige shi, ba wai a tilasta shi ya shiga ba. La ikraha fi din, qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy, amma yakfur bit-taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha, wallahu sami'un alim, wallahu wasi'un alim, ko wallahu sami'un alim. Wa bintu Zainab, wa bintuhu Zainab. To wannan yarsa Zainab a wannan shekarar ta rasu. Wannan yar tasa tana da ya ita ma mai suna Umama. Ita ce wadda ake ba da labari in manzon Allah yana sallah, wani lokaci manzon Allah ya kan rungume ta in yana karatu a tsaye, idan zai ruku'i sai ya ajiye ta, sallallahu alaihi wasallama. Wanda da wannan wasu malamai suke cewa ashe taba mace baya warware alwala. Inda taba mace bayana warware alwala, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan jika ta warware masa me alwala. Idan kuma ka ce a ba wai kowace mace ba ne, ma wai kowace mace ba ne ba, idan yar uwarka ne, waye faɗa maka? Ba wani dalili. Ai a cikin hadisi manzon Allah an rawaito cewa yana sallah ma wani lokaci na Aisha takan kwanta a gabansa, sai ya taba kafar da sa'an nan ta nade kafar, manzon Allah ya samu gurin da zai sujada, sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan dalili ne cewa idan mutum na sallah sai wani aiki da yake dan kaɗan, to baya bata masa sallansa, kuma ba a cewa baya cikin nutsuwa a sallarsa. Yanzu misali kamar kana sallah sai wayarka ta yi ringing, ka manta baka sata a silent ba, to babu laifi dan ka ɗauko ta ka cire ta a wato general ko a wani abu da ka saka ta a silent mode ko a mai flight mode ko a koma mai sunan abin da yake hana murya fitowa a wayarka. Ba za a ce ka fita daga cikin sallah kuma ka fita daga cikin nutsuwa ba. Imam Shaukani ana ba da labarin sa, wata rana yana sallah sai rawanin sai ya faɗo, sai a ga ya ɗauki rawanin nasa ya sake naɗa kayansa. Sai aka ce, yaya za ka naɗa kayanka, ya za ka naɗa rawani kuma kana sallah? Ai wannan sallah taka ta ɓaci saboda ka yi aiki a cikinta. Sai ke cewa, to yanzu ku bayin Allah, da naɗa rawanin da ya faɗo da ɗaukan yarinya ka riƙe ta kana sallah, wanne ne ya fi zamtowa aiki da yawa a cikin sallah? Tabbas ɗaukan yarinya ya fi aiki da yawa a cikin sallah. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kai saka ce masa yayi sallah ba nutsuwa ba. Thumma maulidi Ibrahim fihi hatma. Kuma lalle a wannan shekarar ne dai aka haifi ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ibrahim. Mun ji shekarar ta gabata cewa Muqawqis sarkin Misra ya aiko wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuyanga da kwalwa a ciki, san kowa kin wanda ya rasa, Mariyal Qibtiyya ko? Manzon Allah ya maida ita a matsayin sadaka, bai wadda ya halatta ka sadu da ita ko, amma kuma ba mai ba, ba matarka bace ba, baiwarka ce, ya halatta ka sadu da ita in ka mai da ita sadaka. Ba wai duk bayinka ne aka halatta maka ka sadu da su ba, sai wanda ka mai da ita sadaka. Kuma wanda ka mai da ita sadaka, idan ka sadu da ita ta haihu maka, daga yanzu ba sunanta baiwa ba, sunanta ummul waladi. Ba ka isa ka sayar da ita ba, ba ka isa ka kyautar da ita ba, domin ita uwar ɗanka ne. Ya kake tsammanin idan ɗanka ya tashi ya samu cewa kai babansa ka sayar da uwarsa, za a zauna lafiya? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan shekara wannan mata ta haifawa manzon Allah Ibrahim mai sunana.
Wato cikin labarin haihuwar Annabi Ibrahim ibn Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, akwai wani hukuncin kuma da malamai suka zakulo. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama washe gari kawai cewa sahabbai yayi: "Wulida liyal albarihata gulaman wa sammaituhu Ibrahima." Jiya an haifa min yaro da dare, amma na sa masa suna Ibrahim. Akwai maganar halaccin mutum ya sa sunan babansa, tunda Ibrahim ɗaya ne daga cikin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu kuma, ashe ba dole ba ne ba har sai mutum ya bari ranar suna gabanin ya sa wa yaransa suna, ranar 7 ga haihuwa gabanin ya sa wa yaransa suna. Abin da ake cewa, bai halatta mutum ya wuce ranar 7 ga haihuwa ne bai sa wa yaransa suna ba, amma tun daga haihuwarsa har zuwa ranar 7 ga haihuwa ya halatta ka sa wa yaranka suna. Kai, ya halatta ma yaranka tun gabanin a haife shi ka ce in mace na sunanta Fatima, in namiji na sunansa Ahmad misali, ya halatta. Tunda Qur'ani ya ba mu labarin cewa: "Ya Zakariya, inna nubashiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiya." Ya Zakariya, muna maka bishara da samuwar yaro, sunansa kuma lokacin ma ciki ma ba yi ba, amma an sa masa suna. Kuma gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa wa yaronsa suna wa shigarin haihuwa. Amma ba a so yaro ya wuce ranar 7 ga haihuwa ne ba sama suna ba, saboda manzo Allah ce: "Kullu gulamin marhunun bi aqiqatihi, yuzbahu anhu yawma sabi'ihi wa yusamma wa yudma." Wa wahabat nawbataha li Aisha Saudatu ma damat zamanan Aisha. A dai wannan shekarar ne kuma Sauda bintu Zam'a, wata dattijuwa cikin matan manzon Allah, wacce tun lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma ya aure ta tana dattijuwa ne. Domin Sauda bintu Zam'a mijinta musulmi ne, sai ya rasu, kuma dattijo ne ya rasu, sai kuma ya dace da cewa manzon Allah ma matarsa Khadija bintu Khuwailid tami ta rasu, sai manzon Allah ya zauna tsawon lokaci ba tare da mata ba. Matar abokin manzon Allah Hakimu bin Hizam ta je take ta ce wa manzon Allah: "Ya Rasulullahi, bai dace a ce manzon Allah bai da mata ba." Kware mata alama ta me ta cikan mutum. Ko ce limamin ku bai da mata? Ai wace la limamin goro, limamin juma'a an mu goro ne, sai ka ji abun ya maka me bambara kai. Ba za a ce sabon Allah yake ba, amma dai amma cikarsa bata mai gama mata kamala sa bata cika, bata gama ba cika ba. Kamar yadda mai mata biyu ya mai mata ɗaya mai kamala, mai mata uku ta ya mai mata huɗu mai ya mai mata biyu kamala, mai mata huɗu ya mai mata uku mai wa za a ce namiji ne cikakke ne wanda ya iya jagoranci da jagorantar mutane. Wannan dai ba aya ba ne, ba hadisi ba ne, ba ra'ayina ne ko so kar ku ɗauka. Wahabat nawbata. To saboda haka ita manzon Allah sai manzon Allah ce: "To sai ki duba min wanda zan aura, wannan matar abokinsa." Sai take cewa ga Sauda bintu Zam'a, ita ma mata ce, mace ce mumina wanda mijinta ya rasu. Manzon Allah ce shikenan. Kaga ba wai dan sha'awa ko dan wato kwalliya manzon Allah ya aure ta ba, saboda haka tana da shekaru da yawa manzon Allah ya aure ta. Saboda haka ya zamto ƙarshen rayuwar manzon Allah shekarunta ya yi yawa, ta tsufa da yawa, har ta fahimci manzon Allah da kansa baya bukatanta. Sai ta yi dabara irin tasu ta mata, sai ta ji tsoron manzon Allah ba ya ce zai sake ta ba ne ba, ba kuma ya ɗauki niyyar sakin ta ba ne ba, amma tana so ta zauna a cikin gidan annabta, ta samu albarkar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ta duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take cewa: "To ya Rasulullahi, ni na ba da kwana na wa Aisha." Ta ba da kwananta wa Aisha. Wannan ke gwada halaccin wata mace ta ba da kwananta ma wata, ya halatta. Ya halatta kuma ta saya, kamar yadda ya halatta mutum ya taki matarsa sama da guda a rana guda, inda izininsu, inda izininsu. Kada wani abu ji wannan karatun ya ɗauka cewa a dama ce aka bashi, kullum yana ɗakin amarya, ko da kuwa ɗakin uwar gida yake, sai da izininsu. Wa wahabat nawbataha li Aisha. A wannan shekarar ne Sauda bintu Zama, ummul mu'minina, ta ba da kwananta wa Aisha. Ko ma damat zamanin Aisha, matakar dai kawai matakar Aisha tana raye, kwananta ta bawa mai ta bawa Aisha, saboda sun riga sun daidaita tsakaninsu gabanin ma a faɗawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akan wannan ne fa Allah ya saukar da aya nan cikin suratul Nisa'i: Fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha was-sulhu khair. Wa umila al-minbaru ghayru mukhtafi wa hajja attabun bi ahli al-mawqifi. A wannan shekarar ne dai aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama gallela munbari. Da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yin huduba ne akan kututturen dabino. Na shasha faɗa muku tsarin ginin masallacin manzon Allah, domin asalin masallacin manzon Allah an gina shi ne a gonar dabino, dabinon da aka shuka shi ras, wannan layin da wancan layin da wancan layin. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zo sai ya gundule kan dabinon, sai zamto aka mai da su kamar me, kamar filas. Sai manzon Allah ya kalli wani isolated me kututture wanda yake haka, shi ba cikin layi, wanda ke gefen yadda gefen masallaci, gefen hannun dama masallacin, sai ya mai da shi shine mumbarinsa sallallahu alaihi wasallam. Sai zamto manzo Allah idan zai yi huɗu ba yakan jingina jikin wannan mumbarin ko ya hau, saboda me yakan jingina yake yi ba me ba hawa yake yi ba. To lokacin da mutane masallaci jama'a suka yi yawa a masallaci, ya zamto cewa na nesa can ba sa iya hangowa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzo Allah ya nema a yi masa mumbari, sai aka yi wa manzo Allah mumbari mai matakala uku wanda yake hawa kai sallallahu alaihi wasallama, ya yi wa mutane wa'azi ko huɗuba ko karantarwa sallallahu alaihi wasallama. To a wannan shekarar ne dai aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mimbari. Wa umila al-minbaru ghairu mukhtafi. A wannan shekarar ne aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato mumbari ba wanda yake boyayye ba. Wa hajja attabun bi ahli al-mawqifi, kamar yadda na faɗa muku kuma a wannan shekarar ne dai Attabu Ibnu Malik manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa shi yayi hajji bi ahli al-mawqifi, bi ahli al-mawqifi ko. Thumma Tabuka qad ghaza fi tasi'a wa hadda masjid ad-dirara rafi'a. Ko lokaci labari akan gazwar Tabuka. To a taƙaice dai Tabuka wani gari ne wanda har yanzu da wannan suna ake kiransa, balma ɗaya ne daga cikin jihohin ƙasar Saudi Arabia guda bakwai yanzu. Gari ne wanda tsakaninsa da garin Madina akwai nisa ƙwarai da gaske, kilomita 700 ne daga Madina zuwa Tabuka, 700. Kuma wani abu mamaki shine daga garin har zuwa can banda duwatsu da rairayi da hamada ba abin da za a gani, babu wani alamar mai alamar shuka ko kore ko bishiya ko kwazazzabo ko korama ko wani abin da yake mai danshi. Wannan yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da na faɗa da su cewa in zai yi gabar sai ya gwada mutane kamar yamma zai yi, in zai yi kudu sai ya gwada mutane kamar arewa zai yi, dan ya ba da abokanan gabansa ko ya ɓadda kafa, ya kabar da kafa. Amma da za a je Tabuka dole manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yi guri kaza za a je dan kowa ya shirya. Kuma lokacin ya dace da ana cikin kuncin rayuwa, ana cikin wahalar rayuwa, tunda kusan haka Allah yake yin abubuwan sai da ya ga dama. Shi ke kawo sauƙi, ya kawo mai, ya kawo tsanani, ya kawo yanayin da yake ba na sauƙi ba. Domin shi ya sa ma cikin hadisi da aka taɓa yin tsadar kaya a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka nemi manzon Allah ya sa farashi wa kan kaya wa kayayyaki. Sai manzon Allah ce a'a, shi ba zai sami ba farashi ba. Inna Allah huwal musa'ir, Allah shi ke iya controlling din mai farashin kayayyaki a mai a kasuwa. In an sa price control a mai akan kayayyaki, kasuwanci ba zai mai ba, ba zai haɓaka ba. Kuma 'yan kasuwa ba za su sami wata courage da ƙarfin gwiwan ganin wato gwargwadon gwagwarmayar ka, gwargwadon abin da za ka mai ba, abin da ka samu ba. Wani zai ga cewa dan mai manzon Allah bai haka ba. Lallai da kuma manzon Allah ya yi haka, aka mai da haka a cikin mai aka mai a cikin shari'ar musulunci, da hakan ya ruguza harkar kasuwa. Dan ko da irin ƙasashe da irin hukumomi na gurguzu, za ga da aka yi gurguzu, ko da mutane suna ɗan jin daɗi, amma dole ka tattalin ƙaryan abin ƙasar, abu ka tattalin arzikin ƙasar mai yakan kare, saboda ya saba ma da sunnar Ubangiji subhanahu wataala, ya saba da tsarin da Allah ya ɗaura mai ɗan adam a kai. Domin kasuwa dama dole sai an bugi hancin wani, Kasuwa dole sai wani ya yi wani wayo, wani ya samu riba kan wani, wani wata rana ya ci asara. Shi yasa ba ku ga a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutanen birni su dinga karɓan kaya mutanen ƙauye suna me suna sayar musu ba. Idan lokacin kaka yayi, mutanen ƙauye a lokacin kuɗi ke hannunsu, a lokacin suke da wadata, za a ga ko ƙararraki da rigingimu an fi da yawa, da aurarraki an fi a lokacin, dan kayan gona ya nuna a lokacin suke zuwa birane su sayar. Shi mutumin karkara kuɗi ɗan kaɗan ya ishe shi. Shi mai launi mai raina kuɗi, gwargwaron yadda ka fara saba da kuɗi, gwargwaron yadda za ka dinga ɗaukar su ba mai ba kowa ba ne ba. Yanzu wani a nan gurin in ka bashi ₦1,000 sai ya durƙusa maka, haka ne? Wani kuma in ka bashi ₦100,000 ko gode maka ba zai ba. Gwargwadon yadda kuɗi yake shiga hannunka, gwargwadon yadda mai ba su da mai ba su da balu, ba su da mai daraja irin a hannunka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce kada kowa ya karɓi kayan mutumin ƙauye mai ya sayar, ku bar su shigo su a taya farashin kayan su da sauƙi su mai sayar, kuma mutanen birni sai ku samu sauƙin mai sauƙin rayuwa. Manzo Allah ce da'un nas yarzuqu da'un nas mai yarzuqu ba'dhum ba'dha, ka kyala mutane Allah ya mai ya azurta sashin su da sashi. Shi yasa ya hana wa irin su talaqqin rukban, irin tare a kasuwa duka da za ka ga kamar in ka kalle su haka za ka kamar akwai taimakon waɗanda suke ba san harkan kasuwan ba, ko ba san halin mutanen birni ba, ko ba san yadda ake gwagwarmaya a birni ba. Amma dai musulunci ce a ƙyale mutane, saboda kasuwanci dole akwai dan me dan bugun hanci, akwai bugun hanci ba wai na mugunta ba, dabara, gwargwadon wayan gwargwadon abin da zaka mai. Wanda ke da initiatives, yake da creativity a cikin mai kasuwa, zai tsara yadda zai jawo hankalin customers, zai tsara yadda mai zai riƙe customers ɗinsa. Dole haka ba wanda kuma baya kula su, baya ɗauka su ganin su daraja, baya sanya su a jiki, baya riƙe su, haka nan shi kuma zai tara mai ba customers ba. Ba wai kawai dan an ce ka imani da kaddara shi ne ka zanna baka da wani abin da zaka iya motsawa naka ba. Kaddarar da Allah ya rubuta maka yana cikin dabarunka da kake na rayuwa da abin da kake motsawa, wanda Allah cikinsa ne kuma zai taimake ka. Fa kullum muyassaru lima khuliqa lahu, kama qala sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yaƙin Tabuka a lokacin dole manzo Allah sai dai nemi gagarumin taimako. Aka yi wani gagarumin afilfal cewa kowa ya kawo abin da yake da shi. A lokacin ne aka ga Sayyidina Uthman ya yi irin wata kyauta, ya kusan dukiyar sai ɗauka ya bayar gaba ɗaya, har manzo Allah ke cewa ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm. Uthman ai bayan yau, daga yau duk abin da ya ba wani abin da zai zubar masa da me da ladansa, ko ya sa ya zamto ba cikin mutanen kirki ko yan aljanna ba. Har a wani hadisi manzo Allah ya tokar ya ce man jahaza jaishal usrati falahu aljanna. Duk mutumin da ya shirya ya ba da gudunmawa irin wannan ta shirya wannan runduna da aka yi a lokacin wahala, falahul janna, yana cikin yana aljanna, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An tafi Tabuka, labari aka samu cewa sun haɗa kai da mutanen yankin Kisra da Farisa, sun yi wani gagarumar runduna za su zo mai su cimma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har gida. Shi ga manzon Allah tun lokacin da aka yi Gazwatul Ahzab, kusan Gazwatul Ahzab abuna yaƙin da Qurayshawa suka haɗa baki da sauran ƙauyawan Larabawa da ƙabilun Larabawa suka zo suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da fifi a garin Madina, wanda ya saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da ya ankara ba sai ya ga mafita kadai shine ya ɗauki shawarar wani sahabi mai suna Salman Al-Farisi, aka tona ramuka aka kewaye garin Madina yanda ba za a ba su dama su iya mai tsallakowa ba, tun da lokacin ba jirgin sama balle ka ce a zo da ta sama a musu mai a musu wuta, babu su abunan rockets, makamai masu iya masu dogon mai dogon linzami da za a iya harbawa daga nesa. Makaman shine dai daga mashi, daga kuma sai mai sai kibau, mashi da kibiya kuma duk ƙarfin mutum bai sai mai har ya wurga su ko ya harba ta zuwa sama da kilomita guda ba. To daga can sai aka yi wa garin Madina mai kewaye da ramuka, sannan kuma aka saka wasu 'yan sintiri a ƙarƙashin Bishir ibn Munzir ne ko wanda shi sabon manzo Allah yana kaiwa da kamuwa cikin runduna ta mutum 100. Wannan aka saka wannan suna sintiri akan nan gurin, ko wani zai mai zai faɗo. To manzo Allah sallallahu alaihi bayan Allah, bayan guri yayi guri, ya roki Allah da Allah ya ba su madad da wani taimako da fita daga cikin wannan yanayi.
Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya turo da iska ta yi kace-kace da rundunar su, ta kore su ko inda Allah ya ba da labarin hakan a cikin Alqur'ani: ya ayyuhal ladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghat al-absar wa balagat al-qulub al-hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliya al-mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. A lokacin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to daga yau ba za mu ƙara ƙyala wani ya kawo mana yaƙi har gida ba, sai dai mu ne za mu kai hari ga wani. Tun daga lokacin kuwa manzon Allah bai taɓa ƙyala wani ya zo har garin Madina ya kawo masa yaƙi ba. Yana jin labarin ana shiri za a afka masa, sai manzon Allah ma ya shirya je can a me a tunkare su. To irin wannan fita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi zuwa Tabuka, amma sai da ya je, gabanin ya je, saboda tsananin, saboda akwai nisa tsakanin garin Madina da Tabuka, labari sai ya same su cewa ai manzon Allah yana tafi da wata gagarumar rundunar da in ya zo murƙushe ku gaba ɗaya zai yi. Wannan ya saka gaba ɗaya sai rundunar ta baje, kowa daga cikin su ma sai ya koma yanda yake. Manzon Allah ya zo yanda aka ce ga runduna tana nan, amma ya tarar da ba komai. Sallallahu tunda ka san tsoro ma shi ma runduna ce daga cikin rundunar da Allah subhanahu wataala ke amfani da ita wajen taimakawa musulmi a wajen yaƙi. Ko rigima kake da wani, daga zaran ya tsorata da kai, to ka fara samun nasara automatically a kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, madaukakin sarki cikin Alqur'ani ya faɗi wato tsoro a matsayin rundunarsa. A wani guri Allah yake cewa ya ayyuhal abna huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli kitabi min diyarihim li awwal al-hashr ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah ko fa'atahum Allah min haythu lam yahtasibu wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba yukhribun. Allah jefa tsoro a zuciyarsu tun gabanin ma a zo a fara yakan su, su da kansu suka fara me, suka fara guduwa. A wani guri Allah ke cewa sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba fadribu fawqa al-a'naqi wadribu minhum kull banan. Za mu jefa tsoro a cikin zukatan waɗanda sun kai kafirci. Bayan Allah, a wannan dai shekara ne aka je yaƙin Tabuka. Summa Tabuka qad ghaza fi tasi'a, a shekara ta 9 bayan hijira, wa hadda masjid ad-dirar rafi'a. Sai mu bari in Allah ya kai mu sati mai zuwa, sai mu dora daga wannan gabar labari akan Masjid Dirar, wani masallaci da aka yi shi na shunku, wani masallaci na cuwa-cuwa, wani masallaci da aka yi shi ba da nufin yin sallah ba, sai don nufin tara makamai don a yaƙi manzon Allah daga cikin gida. Yaya manzon Allah ya fito ma wannan masallaci? Yaya Ƙur'ani ya banje wannan shiri? Na muku Hausan garinmu ko? Kusan banjewa? Eh? Ka sani? Wala ba sani ba. Kai ka sani? Eh. Eh? Dole sirri ne. Kai ba? Bayyanawa. A dima shi ma da saura. Allah ya banje wannan shiri. Ai Allah ya yaye, a Allah ya wargaza. Allah ya watsa wannan shiri. A gudurancin ka ce ya banje kaza, Allah ya mi ya tarwatsa kaza. Allah shi muke mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na? Gurguzu?